Wa sallallahu wasallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka bayani ya gabata a zama na baya, a ranar 3 ga watan Ramadan, cikin abubuwan da suka faru bayan mun faɗi rasuwar Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma da ƙissatu tahkim da aka yi tsakanin ɓangaren Aliyu da ɓangaren Mu'awiyatu radiyallahu anil jami'. To akwai wani abu mai mahimmanci da ya faru a musulunci, shine wato abin da ake kira halifancin Marwan ibn al-Hakam. Shi Marwan ibn al-Hakam ibn Abil As ibn Umayya ibn Abdishams ibn Abdi Manaf al-Qurashi al-Amawi, ɗaya daga cikin sahabbai ne wanda sahabbai ta fuskar haihuwa, domin an haife shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana da rai. To sai dai amma bai hankalci lokacin ba balle ya yi ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zanto yana cikin waɗanda suka yi ruwaya a wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yawa, kuma ya zama yana da sha'ani sosai ƙwarai da gaske, musamman a lokacin Mu'awiyatu bin Abi Sufyan da kuma lokacin Yazidu ibn Mu'awiya, wanda ya zama su ne kan gaba a gwamnatin daular Umayya har izuwa lokacin Mu'awiyatu bin Yazid wanda ya 'yan watanni, sai kuma Yazidu bin Mu'awiyatu ibn Yazidu bin Mu'awiyatu bin Abi Sufyan. To a lokacin dama daular ta kasu kaso biyu. Abdullahi bin Zubair an masa mubaya a Makka a matsayin khalifa bayan ya yi wa Yazidu dan Mu'awiya bore a bisa rashin amincewarsa da jagorancin Yazidu. To daga nan kuma sai ya zama al'amarinsa yana ta bunƙasa, yana ta ƙara cin yankuna da gurare, hatta kai yana nema ya buwayi daular Bani Umayya ɗin. To sai kuma aka zo Marwan ibn al-Hakam, ganin al'amura sun taɓarɓare, to a ranar 3 ga watan Ramadan na wannan shekara shine ya karɓi mulki, kuma aka yi masa mubaya'a a matsayin khalifa na musulunci, wanda daga nan kuma duka halifofin da suka ci gaba da zuwa a daular Bani Umayya a matakin farko 'ya'yansa ne da jikokinsa, domin yana gamawa ɗansa Abdulmalik ibn Marwan ya ɗora, wanda daga nan ne kusan daular Bani Umayya ta samu faɗaɗa, ta kuma yi ƙarfi, ta samu karɓuwa, aka yi aikace-aikace, aka tabbatar da abubuwa. Bayan Abdulmalik kuma sai 'ya'yan Abdulmalik guda uku dukkansu sun yi halifanci, duk da cewa Umar ibn Abdulaziz, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya shiga tsakanin biyun farko da kuma ɗayan ƙarshe, wanda Umar ibn Abdulaziz ya yi bayan Suleiman ibn Abdulmalik ibn Marwan. To shi ma Umar ibn Abdulaziz ibn Marwan jikan Marwan ɗin ne. To wannan shi yasa kusan duka waɗanda suka taho jikokin Marwan ne, shi yasa ake ce musu almarwaniyun ko ahadul marwaniyin ko asarul marwaniyin. Wannan bayan Allah sun tsinana abubuwa da yawa waɗanda za a iya faɗa, kuma musamman abubuwan da za a iya yabo a cikin gwamnatinsu. A gefe guda kuma kasancewar an saba da jagoranci na mutane waɗanda suka fi kusa da cika, su ne sahabban manzon Allah sallama, to an ga abubuwa baƙaƙe marasa kyau, marasa daɗi, wanda idan ka haɗa su da lokacin alkhulafa da lokacin Mu'awiya ma za ka ga kwata-kwata waɗannan abubuwan baƙi ne, musamman jinkirta sallah a kan lokacinta, musamman zagin wasu mutane masu ƙima a kan mimbari saboda bambanci da saɓani na siyasa. Amma ta fuskar shari'ar Allah da kuma faɗaɗa girman daular musulunci, to wannan gaskiya a nan sun yi abin a zo a gani ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alkhairi akan abin da suka yi na alkhairi na musulunci, mu kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da yin abin da ko bayan rasuwar mu za a ci gaba da yabo. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.